إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، يومنا 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah 1445, daidai da 25 ga watan March, miladiya Annabi Isa 2024. Da izinin Allah yau za mu ci gaba da wannan karatu namu na Alƙur'ani da muke a wannan jami'i mai albarka. Kafin mu fara, akwai tambaya da wasu daga cikin 'yan uwa suka aiko, wanda suke roƙo da Allah, wai suna son a buɗe musu makaranta ta hadda Alƙur'ani a wannan masallaci mai albarka. Ban sani ba, mata ne ko maza ne?
Ina ga mata ne.
To kamar dai mata ne suka aiko da takaddar, suke roƙon a buɗe musu makaranta ta hadda Alƙur'ani a wannan jami'i mai albarka. To insha Allah wannan babu damuwa, shi masallaci dama ɗakin Allah ne, wanda kuma manzo Allah sallama ya ce inna ma buniyal masajid lis-salati waz-zikr. Dama shi masallaci saboda sallah da kuma zikiri, ambatan Allah, aka gina shi. Don haka karatun Alƙur'ani zikiri ne, kuma kowane masallaci ma makaranta ce, ko in ce jami'a ce da ake ɗaukar ilimi a ciki. Don haka masallaci yana da kwamiti, za mu miƙa wannan koke ga kwamitin masallaci domin duba yiwuwar abin da waɗannan mutane suke nema. Duk da na san muna da makarantu a wannan yanki namu masu yawa, amma dai wannan tunani ne mai kyau insha Allah. Sannan kuma akwai karatu da muke duk ranar Lahadi na karatun Ahalari tsakanin magariba zuwa isha, wanda shi ma idan azumi ya wuce da izinin Allah za mu ci gaba. Muna fata Allah ya ba mu dacewa. Akwai tambaya daga wata baiwar Allah ita ma da ta aiko, ita kuma tana tambaya ne akan ma'ana wato hukuncin tsarin iyali, ma'ana family planning da ake yi, shine Bahaushe ke cewa tazara haihuwa. Me hukuncinsa a shari'a? To shi tazara haihuwa kamar yadda aka sani ya kasu kashi-kashi. Abu na farko dai, duk wanda ya yi aure, babban ribar aure shine haihuwa. Sannan duk wanda ka haifa, kana haifar shi ne da arzikinsa, ba wani wanda zai cinye arzikin wani. Sannan abu na biyu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa mana cewa ita haihuwa kyauta ce daga Allah. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inasa wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasa. Naka haihuwa kyauta ce daga Allah yake wa bayinsa. Wayansu ya ba su ‘ya'ya mata, wayansu ya ba su ‘ya'ya maza, wayansu kuma ya haɗa su mazan da matan, ya haɗa musu mazan da matan, wayansu kuma ya sanya su a ƙiman ba sa haihuwa. Duk wannan cikin ikonsa ne. Don haka ashe haihuwa kyauta ce daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sannan abu na biyu, Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa mana tanakahu tanasalu fa inni mukasirin bikum al-umam yawm al-qiyamah. Ku yi aure ku hayayyafa domin zan yi alfahari da yawan ku ranar alkiyama. Don haka ita haihuwa rahama ce, kuma haihuwa kyauta ce daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuma duk mai imani idan ya aure, babban burinsa shine ya samu ƙaruwa ta haihuwa. Ko ba komai, Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana kaɗan daga cikin amfanin haihuwa, wanda ke cewa idan mutum ya mutu aikinsa ya yanke sai guda uku: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihun yad'u lahu. To kaga idan ka bar ɗa na ƙwarai ka mutu yana maka addu'a, kaga ko nan amfanin haihuwa ya bayyana. To idan muka dawo kuma ɓangaren magana tazara haihuwa, Ita kuma tazarar haihuwa ana duba dalilai. Na farko, meye dalilin tazarar haihuwa? Akwai wanda ana yin tazarar haihuwan ne saboda wato yaro ya samu cikakkiyar lafiya, uwa ta samu cikakkiyar lafiya, uba ya samu cikakkiyar nutsuwa. Ma'ana akwai wanda za ga duk shekara suna haihuwa, shekara 10 'ya'ya 10, sai ga ɗa a wahale, uwa a wahale, uba a wahale. To idan har wannan dalilin ne ya sa mutum yake ganin ya kamata ya yi wani abu wanda zai sa a ringa ɗan samun intabar tsakani, kamar yadda dama a cikin Alƙur'ani ma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya mana, wa fisaluhu fi amain. Dama shi yaron aka haife shi to ana yaye shi ne a cikin shekara 2. To akalla yaro ya shekara 2 nan yayi ƙwari ya fara tafiya, a samu wani cikin a haihu, za ga tsakani an samu shekara 3. To idan mutum ya yi wannan ne dan ya zama an samu wannan tazarar tsakani, dan yaro ya samu lafiya, uwa ta samu lafiya, wataƙila akwai wata larura ko wani ciwo da ya samu uwar wanda idan ba a yi haka ba za a samu matsala. To kaga larura dama tana halatta abin da yake ma ko da haramun ne. Amma ko hakan, to kada kai tazara haihuwa da niyyar cewa wai wannan rashin haihuwar kayi ne dan wato kana jin tsoron abin da za ka ciyar ko za ka shayar. A'a, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Allah ce mu muke azurta su, kuma mu muke azurta ku. To kada mutum ya yi niyyar tazara haihuwa da niyyar wai jin tsoron talauci ne yasa baya so ya haihu. Sannan abu na biyu, akwai tazarar haihuwa wadda a zamanin manzon Allah ma sahabbai sun inganta suna yi. Shine mutum zai sadu da matar shi. Me yake sa a haihu? Shine idan maniyyin namiji ya shiga cikin mace. To su kuma in suka zo saduwar, to ba sa bari maniyyin su su inzali a cikin wato ainihin farjin matarsu, shi ake cewa azalu. To wannan ma zamanin sahabbai an yi, kuma Annabi sallama bai haramta wannan ba. Wataƙila suna yin haka ne su ma saboda kada a samu ciki, saboda wataƙila ko wata larura ko kuma ana son a samu ɗan tazara tsakanin ɗa da ɗa. To duka wannan kaga shari'a ta yarda da shi. Akwai mutumin da ya taɓa yin family planning, shi ya yi ne saboda ɗan boko ne, ya yi karatu ya ƙoshi da boko, yana ganin tara 'ya'ya matsala ne, tara 'ya'ya masifa ne, tara 'ya'ya yana kawo talauci. Don haka sai ya ringa ba matar shi ƙwayoyi tana sha wanda za su hana ta ɗaukar ciki. Aka ce ana shan wannan ƙwayoyin kawai rannan sai aka samu cikin. Aka je asibiti, duk abin da za a sha don a ɓarar da cikin ya ƙi ɓarewa. Da aka tashi haifar yaron sai aka haife shi hannayen shi a cikin da magungunan da aka sha. Aka ya fito da su ya nuna masa cewa to inna Allah fa ala kulli shay'in qadir. To kaga wannan ya nuna mana cewa duk wata dabara da zaka yi, idan Allah ya kaddara ɗa sai ya zo, to sai ya zo. To sai abu na biyu, abin da ya sa malamai musamman na asar na zamaninmu suke yawan magana akan wannan mas'alar shine saboda abubuwa da suke faruwa a yanzu. Da yawa mutanenmu wasu ba su da tsari. Kaga mutum ma'ana ma'aikacin gwamnati ne ko ɗan kasuwa ne, arzikinsa bai wuci wanda zai riƙe mata ɗaya ba, amma sai je ya auri mata uku, huɗu, ya ta zubo ‘ya'ya, ba shi da yanda zai aje su, ba shi da abin da zai ba su na abinci, ba shi da abin da zai kula da su na makaranta, ba shi da damar da zai iya kula da su ɓangaren tarbiyya. To malamai suka ce kaɗan wanda ya haka to ya yi ganganci kuma bai kyauta ba. Domin zai iya haifar ‘ya'yan da za su zama annabi ba zai alfahari da su ba. Domin annabi zai alfahari ne da ‘ya'yan kirki, mutanen kirki, salihai bayan Allah na ƙwarai. To amma mutum ya haifi ‘ya'ya da yawa bai iya ba su ci ko sha ko sutura ko gurin zama ko ilimi ba. Ƙarshe sun girma sun addabi mutane, sun zama ‘yan shaye-shaye, sun zama ɓarayi, sun zama kaza. Wannan ‘ya'yan kuna ganin annabi zai alfahari da su? Ba zai alfahari da su ba. To shi sa shari'a ba ta yadda mutum ya irin wannan ba. Shi sa ma annabi za mu ga a hadisi ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron samari, wanda ya samu wadata a cikin ku yayi aure. Fa in lam yastati fa alaihi bisawm. Wanda ba shi da iko to ya ta azumi, domin azumi yana rage wa mutum sha'awa. To don haka ashe kenan ƙarara a nan annabi ya nuna mana idan ba ka da kuɗin da za ka iya riƙe matar, ba ka da kuɗin da za ka iya ciyar da ita, ka shayar da ita, ka kula da ita da 'ya'yan da za ta haifa, To kada ka yi auren, ka dakata ka yi ta addu'a Allah ya kawo wadatar da za ka yi auren. Dan kada ka yi aure a cikin wannan yanayin ya zama kuma ka wahala, ka wahala 'yan mutane. Amma wannan kuma ba hujja ba ce ka ce kuma ba za ka yi aure ba sai ka yi kuɗi, ko sai ka yi gida, ko sai ka yi kaza. Wannan ba hujja ba ce. Kawai abin da annabi yake nufi, in dai ka samu abin da ka san za ka iya riƙe ta, ka ciyar, ka shayar, ko da haya za ka kama, wannan babu laifi. Akwai wanda na sani a yanzu haka ya kai shekara bana 47 a duniya. Wataƙila zai ji wannan karatun, abokina ne. Tun muna yara yake cewa shi ba zai aure ba sai ya yi kuɗi, sai ya yi gida, sai ya yi kaza. To yanzu da yawa daga cikin mu abokan da muka yi auren a lokacin ba mu da ko sisin. Da yawan mu daga ciki Allah ya ba mu gidan, ya ba mu mahallin, ya ba mu rufin asirin, ya yi komai. Shi kuma bai yi auren ba, kuma har yanzu bai da ko sisi. Bai da gidan, bai da matar, bai da ɗan, bai da komai. Kaga wannan ya nuna cewa arziki na Allah ne. Saboda haka idan ka tashi za ka yi aure, ka niyyar yin ibada ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shine mai azurtawa. Sai abu na biyu, akwai jan hankali da ya kamata kuma na yi ga iyaye. Da yawa ana samun matsaloli. Wani lokacin za ka samu uba yana iya ƙoƙari wajen ba da tarbiyya, amma uwa tana rusawa. Wani lokacin za ga uwa tana iya ƙoƙari wajen ba da tarbiyya, amma uba yana rusawa. Ta yaya? Ta hanyar soyayya da ake nuna wa 'ya'ya fiye da ƙima. Wani mutumin baya ƙaunar wai ya ga ɗan shi yana shan wahala, ko ya ga ɗan shi yana cikin wani hali wanda ba na jin daɗi ba. To idan ka ce lallai sai ɗanka ya ji daɗi, to ka ɗora ɗanka akan hanyar da zai sha wahala kuma a rayuwa. Bahaushe yana cewa ka ƙi naka duniya ta so shi, ka so naka duniya ta ƙi shi. Da haka dole ne kana son ɗan zaka hukunta shi. In yayi ba daidai ba kai mishi hukunci. Shi yasa ma ya halatta a shari'a aka ce in yaro ya shekara 10 bai sallah ba a dake shi. Ai duka ba ce aka kai mishi duka na kawo wuka, ko kai duka na faffasa ma jiki, ko kai duka wanda za ka yi mishi illa ba. A duka wanda zai zama za ka yi mishi barazana nan gaba aka ce kaza ba zai ba. Sannan abu na biyu, wani lokacin ana samun matsala, sai ka ga lokacin da ya kamata a sa yaro a makaranta ba za a sa shi ba. Iyaye musamman mata sun fi matsala akan wannan. Su burinsu shine da yaro ya fara girma kaɗan, ya za su yi su amfane shi, ma'ana su ringa ɗora mishi talla yana kawo musu kuɗi. Wasu lokacin da yawa a nan ake samun lalacewar tarbiyya, musamman ta 'ya'ya mata, har mazan ma. To da haka dole ya kamata a sani yaro idan yana ƙarami haƙƙin iyaye ku ciyar da shi, ku shayar da shi. Ba inda shari'a ta ce ya nemo wa kanshi abin da zai ci ko ya nemo muku abin da za ku ci. Illa dai a yanayin ƙasarmu saboda larura da an jefa mutane talauci da masifa da bala'i ba yanda za a yi. Akwai wanda zai zama larura ne yasa zai ɗora wa 'ya'yan shi tallan ko 'ya'yanta tallan. Wannan in larura ne ba za ka hana ba, amma ka yi ƙoƙari kada tallar kuma ta hana su zuwa makaranta. Wannan shine ƙa'ida. Domin idan ka bari yaro tun yana ƙarami ya buɗe ido da neman kuɗi, to da wahala kuma ya iya neman ilimi, wanda in ya nemi ilimin nan shine in ya girma zai iya jin tausayinka, zai san Allah ya ce, annabi ya ce. Na haka ‘ya'ya amana ne da Allah ya ba mu, wajibi ne mu kula da su. Kuma annabi zai alfahari da ‘ya'yayen da suke masu albarka, masu daraja, masu tarbiyya, masu ilimi, wanda addinin musulunci zai alfahari da su. Za ka ga da yawa ɗan adam idan ya ga ɗan wani mutumin kirki, ɗan wani ya zama kaza, to sai ga yana sha'awar shi. Kuma shi ma fa yana da ikon ya mai da ɗan shi ya zama haka, amma ba zai iya bin hanyar da zai bin ba. Da haka dole ne mu ƙoƙari iyaye mata da iyaye maza a haɗu, a haɗa kai wajen ba wa yara tarbiyya, musamman a ba su ilimi. Sannan a rage nuna ƙauna da soyayya ta ‘ya'ya ta wuce gona da iri, ta wuce ƙa'ida. Ɗa dole ka so shi, nan amana ce, amma kada ka yarda san shi rufe maka ido, ka bar shi ya lalace, domin ya lalace zai cutar da kanshi, zai cutar da al'umma. Amma in ya gyaru zai amfana da kansa, zai amfana da wa'insu. Allah ya sa mu dace. Da haka a taƙaice dai idan mun fahimta wannan mai tambaya akan tazarar haihuwa, to za mu ga ga dalilai nan da za su sa a yin, ga kuma dalilai da za su sa idan za a yin a san meye dalilin yin. Ina fata ana ganewa. Allah ya sa mu dace. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu misali akan kafirai waɗanda an yi musu wa'azi, an yi musu gargaɗi, amma ba sa ganewa, ba sa fahimta, kuma ba sa bin abin da annabi ya isar da saƙo a gare su. Misali ba mu misali ya ce wa masalul lazina kafaru, misalin waɗanda suka kafirta wanda ake kiransu zuwa shiriya, kamasalin lazi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a, kamar misalin waɗanda wato ake musu hayaniya ne da abin da ba sa ji sai dai kira da kuma sauti kawai. Shine malai kawo misali kamar dabbobi. Idan kana kiwon dabbobi, to duk hayaniyar da za ka yi ringa yi musu, ba sa jin abin da kake faɗa, ba sa fahimtar abin da kake faɗa. Ko da sun ji to ba sa ganewa, ba sa fahimta. Me suke ganewa shine ka ɗaga sanda ko ka dake su, ko kuma su ga sanda za ka dake su. Don ka ce su yi nan sai su yi, in ka ce su yi nan sai su yi. Na haka su wayanda suke kafirai, duk irin wa'azin da ake yi musu, duk irin karatun Ƙur'anin da ake yi musu, duk irin misalan da ake yi musu, kamar misali kawai suna jin sauti ne, amma ba sa fahimtar me ake nufi, ba sa gane komai. Kawai dai suna jin sauti ana kira ana magana. Ina fata ana ganewa. Saboda haka yadda ka san dabbobi haka suke, ba sa ganewa. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce summun, su wato ainihin kurame ne, bukumun bebaye ne, umuyun sannan makafi ne, fahum la yaqilun, su ba sa hankaltar wa'azi, ba sa gane komai. Ma'ana kurame ne, ba sa jin gaskiya idan an faɗa, gashi za su jin, amma jin ba zai sa su yi amfani da shi ba. Bukumin sannan kuma kurame ne, ba sa iya faɗar gaskiya. Da abin da za a faɗa to in za su mai da martani sai su faɗa abin da yake na ƙarya wanda ke ma anzalallahu biha min sultan. Sannan umuyun, sannan kuma makafi ne, duk abin da za a yi musu na misali ko a nuna musu ayoyi, kamar yadda kaga a baya Allah ya kawo misalai, ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa, har zuwa ƙarshe. Kaga duka Allah ya kawo musu ayoyi da za su gani da idansu. Ga rana za ta shiga dare, bayan da za a yi kasan daidai lokacin da rana za ta shiga dare, kawai sai daga dare ya shigo. Haka za ga rana ta shigo baka sanya aka yi ba. Sannan za ka ga an yi ruwa, ƙasa ta bushe amma ta kumbura ta fidda tsirrai ko ina ya kore, baka sanya ake yi ba. Kuma kai ka san wani abu ba shi yake kan shi ba, akwai mai yin shi. To duk wani abin da suke gani su umuyen ne, makafi ne, ba sa gani.
Domin in sun gani ba sa gane abin da Allah yake nufi su gane a ciki, kuma ba sa hankalta. Sai Allah ya dawo yake magana yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani. Allah yana kira a gare mu gaba ɗaya, wato dukkan wanda ya imani ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗa tsarkakan abubuwa na halal wanda muka azurta ku da shi. Ga abubuwa na halal da gaba ɗaya wanda za ku ci, ku sa kada ku je ku tafi abin da yake kuma ba na haram ba. Washkuru lillahi, sannan ku yi godiya ga Allah a bisa halatta muku wayannan abubuwan da ya halatta muku da yayi, in kuntum iyyahu ta'budun, idan kun kasance shi kuke bautawa Allah ba wani kuke bautawa ba. Dan adam mafi yawanci abin da yake damun shi shine zalama da kuma hangen abin da ba nashi ba. Amma ba haka ba, abubuwan da Allah ya halatta maka sun ninninka abin da aka ce haramun ne. Amma sai ga ɗan adam yana hangen abin da aka haramta mishi, yana ganin kamar wannan ya fi daɗi, sai yana barin abin da Allah ya halatta mishi. To Allah ya ce kada ku yi haka. In dai Allah kuke bautawa, to ku ci daga abin da aka azurta ku da shi na halal, sannan ku gode wa Allah ta hanyar bauta masa idan kun ci wannan abin na halal, in dai shi kuke bautawa. Allah ya ci gaba da cewa inna ma harrama alaikum almaitatu. Hakika kaɗai dai Allah ya haramta muku wato mushi. Da abin da yake yayi mushe, to wannan haramun ne a gare ku ku ci. Kamar yadda kowa ya sani, cin naman saniya halal ne, cin naman akuya halal ne, cin naman raƙumi halal ne, da sauran duk abubuwan da Allah ya halatta na tsuntsaye da sauransu. To amma dukkaninsu idan sun zama mushe, ranar kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta su. Shine ma nace sai dai kifi, sai fara. Su wayannan ko ba a yanka ba, su shi sai ake cewa kifi musulmin nama. Shi inda ka kamo shi a cikin ruwa, to shikenan dama wato ainihin halal ne. Akwai hadisi na manzo Allah sallama da yake cewa shi duk abin da yake cikin ruwa, wato matattan cikinsa halal ne. Duk abin da yake a cikin ruwa, to mushen cikin ruwa halal ne. Amma me ake nufi a nan? Abin da yake dama a cikin ruwan yake rayuwa. Na kaka je ka bi wata akuya da gudu ta bata ta faɗa ruwa ta mutu, ka ce an ce abin cikin ruwa halal ne. A ban da wannan. Abin da abin annabi yake nufi shine abin da yake na kifi wanda yake a cikin ruwa, kamar kwaɗo. Kuna cin kwaɗi? To shi ma halal ne. Da abin da yake a cikin ruwa yake rayuwa, sai ka same shi a ciki a mace, to wannan halal ne. Amma kuma kaka ce za ka ɗauko wanda ya riɓe ya lalace, a'a, normal dai wanda aka saba ana amfani da shi, shi abin da manzo Allah yake nufi. To shi sa Allah ce Allah ya haramta muku cin naman abin da yake matacce, waddama, sannan da jini, jinin da aka yanka dabba ya zuba a ƙasa ya kwararo, to wannan jinin shi ma haramun ne cinsa. Akwai wanda suke ɗiba wannan jinin su daskarar da shi, suna mutane wani abu mai kama da kirishi suna siyarwa. To kaga wannan ƙarara suna ba mutane haramun suna ci, amma wanda ya ci bai sani ba, kaga haramcin yana kan wanda ya je yayi. Naka ya kamata mutane a ji tsoron Allah. Wala hamal khinziri, sannan Allah ya ce da naman alade, naman alhanzir, shi ma wannan haramun ne cinsa. An fito da shi ƙarara saboda a ƙara nuna maka wato haramcin naman alade. Abubuwan da suke haramun ɗin suna da yawa, amma an fito maka da shi saboda shi alade yana da wasu illoli masu yawa. Abu na farko, duk mutumin da yake cin naman alade za ka samu ba shi da kishi. Mutumin da yake cin naman alade yau da gobe, in Allah ya yarda, zai iya ɗaukan matar shi ma ya ba wani haya, saboda ba shi da kishi. Wanda yake yawo a ƙasashen da kafirai suke, arna maciya alade suke, ya san abin da yake faruwa. Zaka je baƙunta guri, sai mai gidan ya ɗauko matar shi ya baka ka kwana da ita saboda ya karrama ka. Saboda cin naman alade ya ratsa shi, ya zama shi ma kamar alade, ba shi da kishi. Sannan mai cin naman alade yana kamuwa da wasu cututtuka kala daban-daban wanda hatta bincike na kimiyya ya tabbatar. Shi sa Allah in ka ji ya fito da wani abu ƙarara, to za ka samu idan aka yi bincike aka yi nazari aka yi, za a ga akwai hikimomin Allah da yawa a ciki. Allah ce wa ma uhilla bihi li ghairillah, da kuma duk abin da wato ba a kira sunan Allah wajen yanka shi ba. Domin zamanin manzo Allah sallama, a lokacin kafiran nan na Makka mushrikai, idan za su yanka dabba ga ainihin iyayen gidansu, To suna zuwa suna ɗaga murya suna ihu a gaban gumakan, suna yankawa da wannan sunayen gumakan ko kuma da hayaniya da surutai na banza marasa amfani. To shine Allah ya ce duk abin da aka yanka ba da sunan Allah ba, to shi ma wannan haramun ne. Yana cikin inna ma harama alaikum ɗin nan. A nan abin da yasa nan ma aka ƙara fito da abin fili, saboda kada ka ji an ce banda naman alade, amma ka san naman rago shi kuma halal ne. To shi kuma naman ragon in aka yanka shi ba da sunan Allah ba, to shi ma daga nan ya zama da shi da aladen duk ɗaya ne. Ina fata ana ganewa. Shi ma zama haramun. Sai Allah ya ce fama durra ghaira bagin, amma wanda ya buƙatu, ma'ana ya matsu, yana cikin wahala, yana cikin yunwa, ya ga zai halaka, ghaira bagin wala adin, amma ba wanda yake wato mai shishigi ba, ba kuma mai ƙetare iyaka ba, fala isma alaihi, babu laifi a gare shi wannan abubuwan da aka ce an haramta sai ya ci. Misali, kai ne kana tafiya daga wannan garin zaka je wannan garin, guzurinka ya ƙare, ka rasa yadda zaka yi, ga yunwa ta ishe ka, baka da abin da zaka ci, kawai sai ga mushe a gabanka. To wannan mushen, to an ce ya halatta ka ɗauki wannan mushen ka yayyanka shi, ka gyara, ka gasa, ka ci, ka ƙoshi, ka sha ruwa, ka yi guziri, ka tafi. Amma da sharaɗi, da ka je inda ka samu abincin da zaka ci, to wannan guzirin da kai na wannan mushen kuma ya zama haramun, kana ci ka ci haramun. Ina fata ana ganewa. Sannan wannan sauƙin kuma sai Allah ce fa matsara ghaira bagin wala adin. Amma wanda kuma tafiyar da yayi daga gari zuwa gari, amma ya tafi ne harkar fashi da makami, ko ya tafi wata harka wadda take ta haramun, to ko da ya buƙatu, ina fata ana ganewa, to shi ba a yi mishi rangwamen ya ci wannan mushin ba, ya haƙura, tunda dama shi mai saban Allah ne. A nan Allah yana mana gargaɗi akan duk abin da mutum zai yi, ya ƙoƙari kada ya zama mai sabawa Allah a cikin dukkan al'amuransa. Ana magana akan wanda yake tafiya ta halal, zai je garinsu ko zai je zumunci ko zai je wani abu mai kama da haka. To wannan shine ghaira bagin wala adin fala isma alaihi, babu laifi a gare shi ga wanda ya tafiya wanda yake tafiya ce ta da'ar Allah ba ta saban Allah ba. Malai ce kamar mutumin da yake ya gudu ne daga wajen mai gidansa, bawa kenan. To duka wannan shi ma ya shiga cikin wannan tsarin. A nan sai mu tambaya, to kamar masu tafiya kuma yawon ƙwallon ƙafa fa, su me hukuncin su? A kar makalla. Sau na ji malaman zamani ana ta ƙoƙarin halatta ƙwallon ƙafa. Mutum ya tafi ƙwallon ƙafa, a hanya sai ya samu kanshi a cikin wannan buƙatar, me zai yi kenan? Ai ba zai ci ba, shi ma sai haƙura. Domin ƙwallon ƙafa haramun ne ai. Na annabi ya haramta wasa gaba ɗaya. Kuma da a ce ƙwallon ƙafa ba haramun ba da sai annabi ya faɗa ce to banda ƙwallon ƙafa, to bai faɗa ba. Yasa duk wani tawili da mutum zai je yayi, amma ƙwallon ƙafa haramun ne. Idan kana yi ka san wasa kake yi kuma Allah ya haramta wasa, to ka dinga istighfari, amma kada kai ƙoƙarin halatta shi. Shi ƙoƙarin halatta abin da Allah ya haramta a nan haɗari yake. Ina fata ana ganewa. So akwai wanda shi so yake dole sai an halatta mishi wani abin saboda yana jin daɗin shi, ya saba da shi. Na taɓa jin wani malami ya ce wa yanzu ya zama jihadi saboda ana zuwa a ci kofi, ƙasa ta ɗaukaka, te kaza te kaza. Sai ya zama jihadi. Allah ya kiyaye. Saboda haka a taƙaice dai duk abin da yake ba na bin Allah ba ne kai tafiya ko ka buƙato kai haƙuri. Amma in tafiya ce ta bin Allah, tafiya ce ta zumunci, tafiya ce ta neman kuɗi, tafiya ce ta neman arziki, to wannan in ka buƙatu ka ga mushe, wannan zaka ci. Kai ko naman alade ka gani zaka mutu, ka ɗauka ka ci, ba komai. Amma da ka je inda kuma ka ne ka samu abin da zaka wadatu da shi, daga nan kuma wannan ya haramta. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce mu.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن بعيد.
Allah ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalilan ulaika ma yakuluna fi butunihim illa an-nar wa la yukallimuhum Allahu yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda wal azaba bil maghfira wama asbarahum ala an-nar. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Allah Tabaraka wa ta'ala sai juyo yake ƙara yin raddi akan Yahudawa saboda abubuwan da suka ringa yi na ɓoye wato siffofi da kamanni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin littattafansu. Sannan idan aka ba su kuɗi sai su canza abin da yake daidai su mai da shi ba daidai ba, saboda dama shi ba Yahude makwaɗaici ne. Ba Yahude in dai akan kuɗi ne ba abin da ba zai iya ba. Kuma kullum ina faɗa duka wannan ayoyi da suke magana akan Yahudawa, Allah yana mana ishara ne don kada mu zama irinsu, sannan kuma kada mu riƙe su a matsayin masoyanmu, mu nisance su. Idan mu'amala ta kama za mu yi tare da su ta larura, mu yi, amma kada mu riƙe su masoya domin maƙiyanmu ne. Allah sa muna fahimta. Da haka Allah ce innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu, haƙiƙa wa'annan da suke ɓoye abin da Allah ya saukar min alkitabi na daga littafi na Attaura da Allah ya saukar a cikinsa yake ɗauke da siffofin manzon Allah. Wa yashtaruna bihi thamanan qalilan, suke siyar da abin da wato suke ɓoye wannan ɗan kuɗi ɗan kaɗan. Ina fata ana ganewa. Wannan kuɗin da suke ci, Allah ce ula'ika ma ya'kuluna fi budunihim illa an-nar. Wayannan mutane ba abin da suke ci a cikin cikunansu sai wuta. Domin idan sun ci, to idan sun mutu makomarsu shine ainihin wuta. Annabi ya faɗa a hadisi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu lahamin nabata min haramin fannaru aula bihi. Duk naman da ya tsira daga haramun, to wannan naman wuta ta fi cancanta da shi. Na haka ba wai su Yahudawan kaɗai ba, ko kai matsayinka na musulmi yana da kyau ya zama kana ƙoƙarin kiyaye abin da kake ci da kake sha. Domin idan ka ci haram, ka sha haram, kai ƙiba, ka zama ƙato muƙeƙe, to wuta ce ta fi cancanta da wannan naman naka, in ji manzon Allah. Shi yasa wani mai waƙa yake cewa ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace ka bari ya karɓa, ka riɓe tsutsa ta sharɓa, shin me ya fi kyau ka zaɓa in ba yin farali da nafila ba? Kada ka yi kwaɗayin wane ya ci ya ƙoshi, wane ya yi ƙiba, wane ya yi kaza, duk wannan aikin banza ne. Ka zama ramamme amma ka ci halak ɗinka ya fi maka alkhairi. Domin ita rayuwar duniya gaba ɗaya ƙwaya nawa take? Yanzu ku gaya min, da wanda yake ramamme da wanda yake ƙosashe, in an sa su a kabari me ya bambanci? Ba bambanci. Shi yasa za ka ga duk abin da yasa ake ƙarfafa mutane akan zikirin Allah, yawan nafila, wai ana son ka ba ruhinka abinci. Kada ka shagala da ba jikinka abinci. Shi jiki in ma ka ba shi abinci za a binne shi ne ya zama ƙasa, shikenan. Amma ruhinka in ya samu abinci to shine zai zama idan ka mutu sai Allah ya ɗauke ka ya tafi wajen illiyin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa shi a cikin rahama. To Allah ya ce wa'annan Yahuda ba abin da suke ci a cikunan su sai wuta. Allah ya ce wala yukallimuhum Allahu yawmal qiyamati. Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai zance da su ba saboda yayi fushi da su. Ka san yan aljanna Allah zai yi magana da mu, Allah ka tabbatar da mu a cikin su. Allah zai saurare mu, zai kalle mu, mu ma za mu ga Allah. Wujuhun yawma idan nadiratun ila rabbiha nadiratun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wasu fuskokin suna cikin ni'ima, suna kallo zuwa ga ubangijinsu. Allah ka sa mu a cikin su. To su waina Allah zai yi fushi da su, ba zai magana da su ba. Wala yuzakkihim, sannan Allah ba zai tsarkake su daga zunuban da suka ɗauka ba. Walahum azabun alim, sannan azaba mai tsanani mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Allah ka tsare mu. Allah ce ula'ika alladhina ishtaraw dalalata bil huda. Wa'annan mutanen Yahudawa masu wato mai da gaskiya su mai da ita ƙarya, su karɓi kuɗi su canza littafin Allah, wa'annan su ne wanda suka sai ɓata da shari'a. Kamar kai ne kana da abu mai kyau sai ka ba da shi sai a baka mara kyau. To wannan kuɗin da suka karɓa shine sun siyi ɓata da hannunsu, an wato ga shari'a sun santa, maimakon su zo su ba addinin Allah su bi manzon Allah, sai suka canza abin, suka karɓi kuɗi ɗan kaɗan dan abin da za su ci. To Allah ce sun sai ɓata da shari'a. Wal azaba bil maghfira, Sannan suka sai azaba da gafara. Maimakon su nemi gafarar Allah, su bi Allah, su bi manzon Allah, sai suka ƙi, suka je suka yi abin da Allah zai fushi da su. Allah ce fama asbarahum alan nar. Mamaki, wani irin abu ne ya sa su za su iya yin haƙuri akan wuta? A'a, ba za su iya yi ba. Ai ba wani wanda zai iya haƙuri da ainihin da shiga wutar jahannama, domin ko wuta ta duniya aka ce ka yi haƙuri ka shiga cikinta ko ka sa hannunka a ciki, ba za ka iya haƙuri ba, balantana wutar lahira. Don haka abu ne wanda ke da mamaki, wato ainihin yanda suna ganin halaka ƙiri-ƙiri amma sun yarda su shiga wuta. Wannan mamaki ne da irin yanda suke za su iya nuna juriya ko haƙuri akan wuta. Allah ya kiyaye mu. Zalika, Allah ce wa'yancanan ka wa'yannan mutane, bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da littafi wato ainihin da gaskiya, ya saukar da attaura ga Annabi Musa, ya saukar da injila ga annabi Isa, ya saukar da alqur'ani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma duka wannan ya saukar da su ne da gaskiya. Wa innal ladzina ikhtalafu fil kitabi, haƙiƙa waɗanda suke sassaɓawa a cikin littafin Allah su ne Yahudawa da kuma mushrikai, kamar yadda mai tafsiri ya faɗa, lafi shiqaqin ba'id, lalle suna cikin saɓani wanda yake manisanci daga gaskiya, domin duk abin da suke yi sun nisanta da gaskiya, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai musu sakayya akan abin da suke yi na ƙin gaskiya din. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القرب واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Wannan aya idan muka duba za mu ga ita ce tsakiya ta suratul Baqara. Daidai nan mun zo tsakiyar suratul Baqara daidai, dama ayoyinta 200 ne da 85, to nan mun raba ta tsakiya kenan. A kashi na farko za mu ga yana magana ne akan abin da ya shafi asalin addini, tun daga maganar allazina yuqimuna salata, maganar sallah, tauhidi, sannan yana magana akan wato irin munin halaye irin na Yahudawa. Za mu ga a baya duk abin da Allah ya ce mana bayani kenan. To za mu ga wa'annan kuma kashi na biyu da za mu shiga na suratul Baqara, shi kuma yana magana akan wato hukunce-hukunce na shari'a. Don haka wannan aya daga cikin asbabun nuzul na ita laysa albirra an tuwallu wujuhakum, wato akwai Abdurrazzaq ya ba da labari daga wato ainihin Ma'amar daga Qatada, yake cewa Yahudawa sun kasance suna sallah, Suna kallon magarib, yamma. Su kuma Nasara suna sallah suna kallon masharik, gabas. Kowanne yana tinkahon cewa ai alƙiblar sa ita ce alƙibla mai kyau, domin shine mai bin Allah a daidai. To sai wannan aya ta sauka, Allah ya cewa laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba wai biyayya ba ne ko da'a dan ka kalli gabas ko ka kalli yamma. Daga cikin malaman tafsiri kuma suka ce a ba wannan ba ne. Abin da ya faru shine akwai wato ainihin wani mutum ya tambayi manzon Allah sallama menene albirru. To Annabi sallama kun san aka tambaye shi baya ba da amsa, sai ya shiru. Sai ainihin mahalicci ya saukar da wahayi. To shine Allah ya saukar da aya laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirru kaza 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 har zuwa ƙarshe. To sai Annabi ya kira wannan mutum sai yake gaya mishi. A taƙaice dai ana abin da Allah yake so mu gane kuma mu fahimta. Laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba wai biyayya ba ne ko da'a dan kun fuskanci fuskar ku a wajen sallah kun kalli gabas ko kun kalli yamma. Walakin albirra, sai dai abin da ake nufi da biyayya ko kuma da'a ko kuma alkhairi, man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya cikakken imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, wal mala'ikati, ya yi imani da mala'iku, wal kitabi, ya yi imani da littafi wato alqur'ani da kuma littafan sauran annabawa gaba ɗaya, wan nabiyina, da kuma ainihin ya yi imani da annabawa. To wanda ya wannan shine wanda yake aikata albirru, ma'ana biyayya ko kuma alkhairi ko kuma a'a da'ar Allah. Duk in ka ɗauki albirru ta ɗauki wannan. Akwai hadisi na manzon Allah sallama da yake ƙara fito mana da ma'ana albirru, wanda yake daga Wabisa ta ɗan Sam'an, in ban manta ba, wanda Wabisa ta zo gurin manzon Allah sallama, annabi ya kalle shi ya ce ji ita tasa'alu anil birr, ka zo kana tambaya game da aikin alkhairi? Sai ce albirru. Annabi sai ci gaba da bashi labari, shi albirru shine kaza, shine kaza, shine kaza, wal ismu ma haka fi nafsika, haka da ya zuwa ƙarshen hadisi. Da haka alkhairi zai ɗauki albirru, da'a za ta ɗauki albirru. Duk wani abin da yake Allah yana so za ka iya fassara shi da shine albirru. To ba kallon gabas ko yamma ko kuma yin sallah kaɗai shine albirru ba, a'a, ko ka yi sallar sai ya zama da sharaɗi mutum ya yi imani da Allah, imani da manzon Allah, imani da ranar lahira, imani da mala'iku, imani da littattafai, imani da annabawa. To wannan shine zama cikakken wanda yake bin Allah. Sai Allah ce wa atal mala ala hubbihi, da kuma ya ba da dukiya tare da yana son wannan dukiyar. Ma'ana a bisa yana son wannan dukiyar kuma ya ba da ita. Wa zai ba? Sai aka ce zawil qurba, ma'abota kusanci. Domin duk wanda ya ɗauki kuɗi ya baka, duk ƙanƙantarsa, ba fa baya so ba ne, yana so. Shi yasa a nan ake jan hankalin mutane, kada ka ce wai sai abin da baka so ne zaka bayar. A'a, shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi son ka bayar da abin da ka fi so ma. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Abin da ka fi so shi ake so ka bayar. A kada ka ce sai abin da ya lalace, duk da cewa wani abin da baka son wani kuma yana so, shi din ma an ka bayar zaka samu lada, amma dai an fi son ka ba da abin da kake so. Wannan shine cikakken albiru, dina cikin albiru. Kuma akwai wanda zai iya yin kyautar ₦500 ya samu ladan da wani in ya kyautar 5,000 kuma ba zai samu ba. Kun san dalili? Misali kai ne abin da ka mallaka a duniya gaba ɗaya shi ₦1,000. Sai wani ya zo gurin ka ce Allah ka taimaka min saboda Allah, saboda manzon Allah. Sai ka ɗau 500 ka bashi. Kaga a dukiyarka ka raba ta nawa? Biyu, ka bashi rabi. Wani kuma yana da ₦100,000. Sai wani ya zo neman taimako, a taimaka min saboda Allah, saboda manzon Allah, sai ɗauki 5,000 sai bashi. A cikin dukiyar shi ya raba ta nawa? An gane? To mafi yawanci yanayin yanda kake da buƙatuwa abu ka haƙura ka bayar, to shine gwargwadon irin ladan da zaka samu a gurin Allah. Wata rana wani yaro ya taɓa samu na ce an sace masa zakara. Sai ce to ka yi haƙuri. Shi dai wanda ya satan ma wani abu ranar lahira za a ɗebi ladan shi sai a baka. Sai ce to a shi wai na bashi wata fatawa ni ban sani ba.
Washe gari sai yana ta farin ciki na jin daɗi. Ce aka yi? Sai ce ni ma na sato na wani. Na ce saboda me? Sai ce ran lahira aka ɗebo ladan wancan za a bashi, sai ce to a ba wannan. Ba sai ya karɓa ba. Kaga ya yi wa kanshi wani ijtihadi ko? Allah ya kiyaye. To ba haka ake yi ba. Ba mamaki kai da aka satan maka, wanda ka sato ɗin nan zafin da zai ji in an je lahira kila sai an ɗebi sallaka guda 50 za a iya biyan shi. Kai kuma kila zafin da ka ji aka sauƙi naka kila sallah ɗaya za a ɗauka a biya. Ina fata ana ganewa. Kaga abin da ya fi shi kaka taɓa kayan kowa. Da saboda haka Allah ya ce ka ba da dukiya tare da kana santa. Zawil qurba, ma'abota kusanci, iyaye ne, ƙanne ne, yayye ne, ƴan uwan uba da sauran musulmi, duk ma'abota kusanci ne.